Alaikum. Eh, bari zan kira ki.
Waya, a ina kika samu waya?
Zan kira ki. Oh, to.
Waye baki waya? A ina kika samu waya? Waye baki?
Wai dan Allah dan annabi baki da ikon ki ga abu a hannuna kin dinga yi min ƴan tambayoyi kenan.
Cewa ne waye baki waya ki gaya min. Oh, ba za ki faɗa ba? To shikenan zan kira mama. Ita ce ta tuhume ki tana da mutunci a irin ki ni ba ki gaya min ba. Waya. Bari zan kira ta. To za ta tuhume ki a ina kika samu waya kya gaya mata.
To sai me ki kira wata ɗin yin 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 za ta damu.
Me ya faru haka? Jiya na yi kiran ki da daddare. Kin ce mun tsaya za ki kira na. Shiru baki kira na ba. Yau da safe na yi kiran ki busy. Na ƙara kiran ki busy. Da wa kike waya?
Haba dan Allah, ka san ko meye nake yi ne ban ɗauki wayar ka ba?
To wai uzurin me za ki ke ta ƙoƙarin ki gaya min ne?
Amma ya kamata ka tsaya ka fahimce ni, ba za ka zauna ka dinga gaggaya min magana a ciki.
Ba batun yi miki wannan wani ba faɗa nake miki ba. Ani ita nake so.
Nan da zuwa mama.
Yawwa, Lafiya.
Ya gida? Ya hanya?
Kuna nan ƙalau.
Lafiya kalau mama. Mama, makasudin abin da yasa na kira ki saboda wannan yarinyar.
Lami.
Na ga take-taken ta yanzu ya canza, ta ɗau wani layi na daban wanda ban san me take nufi ba. Ni na yi mata magana gani take kanmu ɗaya. Yanzu wata sabuwar waya na ganta da ita a hannun da ki ke ki tuhume ta inda ta samu wannan waya. Dan ni na tuhume ta ta gaya min da ta samu wannan waya. Shi yasa na kira ki ki tambaye ta inda ta same ta.
Sabuwar waya, Lami.
Dalma kuwa ga ta nan a hannunta.
Waye ya baki waya? Tambaye ke nake, a ina kika samu waya? Wannan yarinya yaushe ta canja wannan irin rayuwa, wani irin hali ne wannan?
Ba magana ake miki ba ne, kina jin mutane?
Tambaye ki nake, a ina kika samu waya? Waye ya baki kuɗi kika siya waya? Waye ya siya miki waya? Ina magana kin yi shiru kin ƙyale ni. Baki da baki, kurma ce ke?
Kin gani dai. Gashi nan kina gani ke ma. Haka ne da ita. Ta ƙi ta gaya miki komai, ba yadda ban yi da ita ba ta ƙi ta gaya min.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, ni ce fa nake miki magana ba wani ba. Waye baki waya? Waye baki waya?
Ayyo Allah.
Ba za ki gaya min wanda ya baki waya ba, kin bani ina ta faman surutu ne?
Allah.
Eh? Kin yi wani kwance a cikin bango, ina magana kina ji na. Ba za ki tashi ba? Yau ga rainin hankali.
Sai kin mata da gaske mama. Sai kin mata da gaske wannan yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin mata da gaske za ta gaya miki abin da nake. In baki mata da gaske ba na fuskanci ba gaya miki za ta yi. Haka ne ta fama da ita. Ta gaya min ta ƙi ta gaya min.
Ki bani waya, miƙo mini, karɓo mini. To ko ni uwarki ban taɓa riƙe waya ba, irin wannan a hannuna barantana. Ko ni uwarki ban taɓa riƙe wannan wayar ba, barantana ke. Dudu shekarun ki nawa?
Wa.
Wannan waya ko ni ban taɓa riƙe ta ba barantana.
Da Allah kawo min abinci nan da Allah.
Haba, ba ni da abinci wallahi, ba abinci.
Ya babu abinci?
To abinci babu. Zan baka babu ne? Babu abinci.
Ba abinci.
Abinci, azumin fa.
Azumi. Wallahi ni na ma manta wallahi. Wallahi na manta. Azumin ne sai in rasa gaba yake ko ba yake, ja na yake ko ni nake jan sa. Ni din na rasa ni wai yaushe ne sallah ne. Wallahi mantawa ne.
Allah ya azumin ma ba yi yake yi ba.
Wallahi mantawa ne. Da Allah za ku kawo min abincin?
Allah mai haɗa mutum da mutum, Allah mai haɗa abu da abu.
Abinci ba babu. Ba abinci. Na cika ma babu abinci. Inda da akwai ai zan baka, ka riga ka sani ko?
Wai me yasa kike mun tsiwa ne? To kuma dan babu abinci sai an mun tsiwa. Sai an mun tsiwa ana kallo na ana nuna ni dan yatsa. Ni fa bana son irin wannan, wallahi bana son irin wannan.
Babu abinci.
Wannan ai rashin arziki ne, sai ka ce ba ni ne mai gidan nan ba. Da abin da aka ga dama sai a dinga yi mun, haka ake yi.
Idan Allah wai me haka? Me haka dan Allah? Me haka? Abinci babu, ba ni da shi.
Ni fa bana son irin wannan.
In ina da shi ai ka san zan baka.
Babu me sai kin daga mun hannu kina nuna ni da dan yatsa?
Zan baka
Eh?
Kira Allah, wai me haka?
abinci, ka san ina da shi, ba ni da shi.
Me haka dan Allah? Ban ga amfanin zuwa
Kana ganin ke ita ya
Mama, ki rabu da wannan
gidanku ba.
kamata ki yo faɗa.
mutumin, ki rabu da
Ban ga
Ita ya kamata ki
wannan mutumin.
amfanin zuwa gidanku ba.
yo faɗa.
Na zo gidanku a gabana ma abin da kuke ba za ku fasa ba.
Ba za a yi mata faɗa ba?
Saboda Allah ba kya jin abin da ta faɗa? Ita ya kamata ki wa faɗa.
Ko kunya ba kwa ji ne ba ina cikin gidan ma amma masifa kuke.
Ita ya kamata ki wa faɗa. Ki mata faɗa mana.
Ni dai ina To abinci dai na ce babu.
Ina ruwana da ina ruwanku da azumi na da nake. Ina ruwanku ku nake wa azumin?
Babu dai abinci na ce inda da akwai kasan ai zan baka ko to abinci babu.
Shi ne zaki mun masifa kina tsitsewa mun ido?
Babu abinci dai na ce maka babu.
Ni fa bana son irin wannan wallahi. Wannan ai rashin kunya ce.
Ba abinci dai babu.
Allah wai me ya haka?
Ni ne mai gidan ko ke ce?
Me ya haka dan Allah?
Eh?
Me ya haka?
Saboda ita zaki wa faɗa ba kya gani?
Me ya haka?
Ki mata faɗa mana.
Eh? Kun ganni ma a cikin gidan ma abin da kuke, me amfanin zuwa gidanku?
Eh? Ba na son irin wannan wallahi.
Ba zan ƙara zuwa gidanku ba.
Aikin banza aikin wofi da Allah gafara ta.
Bari ma kawai in tashi in tafiya.
A yi haƙuri mama, yi haƙuri.
To me amfanin zuwa
Ta haka ake yi?
Ba wannan ne ya kaki ba,
gidanku? Na zo din ma
Kullum sai
yi haƙuri dan
ba za ku daina
ana
Allah ki yi haƙuri.
masifa ba,
gaggaya mun baƙaƙen maganganu.
Allah ya baki haƙuri.
ku ta faɗa. Eh?
An ƙi sai ta din.
Ku ta faɗa.
An ƙi sai ta din. Ba wanda zai sai ta ni.
A'a.
Agogo ne ni da za ku ce sai an sai ta ni.
Abinci dai na ce babu. Kina da matsala, kina ganin wai to gashi dai kina
Haka kike fama da wannan miji naki? To bari in ga miki, ke ma da halinki. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce miji tsaye ke ma tsaye. Yana yi kina yi. Wannan ba tarbiyya ba ce kuma ba rayuwa ba ce. Idan ma hanya kika hau ki sauka. In ya zo yana faɗa shi, ki shiru ki rabu da shi mana. Duk irin faɗan mutum idan ya faɗa ya gaji dole ya fita in baki ce mai komai ba.
mama abincin nan babu.
Amma shi ya taso da faɗa, kin taso da faɗa. Eh?
Kana ji?
Ina jin kalado.
Lokacin da muka gama makaranta, wallahi sakandaren nan dai jami'an nan ba ta yiwu ba.
Eh.
To kasan abin naka ba wani gata ne da ni ba. Yana ga to tunda dai Allah ya akwai wani raguwar fili da babanmu ya bari, kawai in je in abin nan in sai da shi.
Eh. Yake.
Na je na sai da shi, muka samu aka ɗan kama shagon nan, aka ɗan zuba kayan nan. Lokacin da na kama shagon nan, kantar ƴar ƙanƙanuwa ce.
Allah.
Gaba ɗaya bata fi haka ba aka ɗan zuba, wallahi kunyar zama nake ji. To amma sai na sa a raina sana'a zan yi.
Gaskiya ne, komai ka bashi gaskiya sai ya baka, ko menene?
Yawwa. To don haka muna nan muna nan muna nan, a da ba a nan ka sanni ba, a wannan makocin na ɗan ƙaramin nan na ƙarƙashin matattakala a nan nake.
Me kamar trader ɗin nan a nan na san ka.
Yawwa. To yanzu kaga alhamdulillah ga waje.
Wallahi Allah. Allah ya sa albarka.
Kuma alhamdulillah a hakan ina ƙoƙarin in tara ɗan kuɗaɗe na in je a ɗan yi min fim ƙwaya ɗaya biyu ni ma in rabar a kasuwa.
Kun Allah.
A hakan yanzu akwai gidan yayana.
Harkar nan akwai albarka a cikinta.
Akwai albarka. Akwai gidan yayana da matarsa guda ɗaya da ƙanwar matarsa ma da ni, duk a shagon nan ake ci ake sha.
Eh. Da kai kanka ma. Kun Allah.
Kaga mu babu abin da za mu ce wa harkar ƙasar sai dai alhamdulillah.
A gaskiya sai dai godiya.
Ɗan fim ma wallahi alhamdulillah. Dan su ne tushen mu.
Gaskiya ne.
To duk ba sai na ja ka da wani nisa ba, abin da ya sa na ce ma ka dawo nan ka zo mu zauna waje ɗaya. Ita amana ƙwaya ɗaya ce.
Eh. Gaskiya ne.
Ɗan abin da za ka ci ka sha ba za ka rasa a nan ba. Amma dan Allah ka riƙe min amana.
Haba ɗan uwa, ai kai yanzu ka wuce ma amini a gurina, ɗan uwa ne kai fa. Abin da kai mun ɗan uwana ma na jini bai mun ba.
Kai ma ka yi mun. Kai ma ka yi mun.
Wallahi Allah, haba wannan ai dai ne.
Ka manta sanda aka kore ni ban biya kuɗin wani littafi ba ne New Oxford?
Ni Oxford, exactly. Amma kuma kai abin da kai mun ai yafi wanda yan uwana suka yi mun.
To ka gani? To gashi nan dai yayi shago. Hello? Gali? Eh. Aha ba. Ya ka sai production? Har da magarya? To alhamdulillah. Ga nan kuwa yanzu zan tattaro ɗan tsabobi na in taho kasuwa. To shikenan. Ka ji ma kamfanin ya kasai da magarya duk sun kawo kayansu.
Eh.
Kuma alhamdulillah sun fitar da sabon fina-finai kuma alhamdulillah kayansu fa suna tafiya.
Okay, an sun fito da sababbin fina-finai kenan.
Dan yanzu nan ne za a ga shago an cika ana ta ciniki.
A ai suna abu mai kyau ne, gaskiya ne.
Yanzu ka san me za a yi? Bara in gangara in je kasuwan nan in barka a nan. Da Allah a kula, dan Allah.
Haba, haba, ai kai fa ɗan uwana ne fa. Kai fa ɗan uwana ne, an zama ɗaya.
Yawwa.
Insha Allah.
Mala, bara in je. Akwai a cikin wannan abun akwai yan canjika ko da za a zo karɓar fina-fina.
Ok, to ba matsala.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Na gode. Bara in je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A yau kai ne ka dawo gida da rana haka?
Gidan bakwa ne?
Ba kowa.
Wallahi, na cinikin shagon. Ina ta zaune shiru shiru na ce kai, ba zan tashi in zo in ga masoyiya ta.
Kai na ko ji daɗi sosai wallahi.
Me aka ɗora yau a gidan nan da za a sha ruwa da shi?
Ya wuce tuwo?
Tuwo?
To ya za a yi?
Wallahi ba zan ci tuwo ba. Wallahi ba zan ci tuwo ba. Ina jin gidan su Salisu Mu'azu zan tafi, na ga baban siya sai kaji ɗazu.
Ka dai ce kwaɗayi za ka.
To ku ba gashi nan kun ba su zakaru da kajin a keji kun ki ku yanka mana mu ci daɗi ba?
Ana sallah ne.
A'a. Ba Allah liba miki idan an fita sallah asham sai ki dan sai ko balangu ne ki ci. To ga guda.
Wannan.
Ko mai zan hau babur in je kwaɗayi kamar yadda kika ce.
To shi kenan. To shi kenan. Amma fa ka dawo da wuri don yau akwai soyayyar da za a yi ta musamman.
Haba.
Ha? Haka wasa ne.
Azumi ne fa.
Ha? Da daddare ai. To shi kenan sai an jima. Ina yini?
Ina gajiya.
Ya aiki.
Lallai kin tsufa da yawa. Ina yini? Ko azahar ba ai ba ki ce ina yini?
To ina kwana mantawa ne, kuma kowa yana kuskure.
Yawwa. Gaskiya ne. Ina kika shiga ne yau ban ganki ba da safe?
Wallahi ban daɗe da tashi ba dan gaskiya yau ina jin azumi ne.
Na shigo gidan zan yi wanka, na yi ta wurin uwar ga idanuwa na ko ina amma ban ganki ba. Ina shago a zaune. Ina ta tunanin waɗansu abubuwa da suke zuwa su dawo. Magana ta gaskiya na gaji da wannan ɓoye-ɓoye da muke yi. Kullum sai ƙumbiya-ƙumbiya muke. Kin ga ya kamata a ce mun bayyana kanmu.
Gaskiya kam.
Kai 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 kai. Taɓi. Au dama yarinyar nan Lado ne yake son ta? Okay. Shi ya sai mata waya dama? Ko shi ne magana da take son ta gaya min? Ciɓijan. Amma ku in dai haka ne wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai dai yadda zan yi wannan auren ma ba zai yiwu ba. Kenan ma ta fi ni more miji. Shi mijinta gashi nitsatse, yana sallah yana azumi, komai yana yi na addini amma ai ina wannan auren ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki samu wannan mijin? Caɓi da ina ai wannan abu ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gara a ce an gaya wa anti da yaya an zo an yi harkar nan an gama.
Gaskiya kam kai ma ka yi bayani.
Yawwa.
Ya kamata mu sanar da su. Kuma in Allah ya yarda yau ɗin nan ina ma shiga gida yanzu haka zan sanar da ita, za mu zauna mu yi mitin idan maman mu ta zo.
Dan ɗoki har za a fara mitin?
To ai da mun zumuɗi nake yi kuma
Sai ka ce za a sai ƙasa? Haba.
yadda za a yi ka tafi shago.
Ni fa na kusan kin ga ayi ayi a gama in aka mai ko aƙalla sai na yi sati 2 ban fito ba.
Sati 2?
Yi mana.
A ni ban yarda ba sai dai wata ɗaya.
Wata?
Eh mana.
Gaskiya wata aikin ga ɗan jarin shagon ba wani abu ba ne.
To yanzu zai je ka lura mana da shago ɗan kuɗaɗen mu. Mu dinga adana su.
To a yanzu ma sun fara tafiya. Duk da dai gashi na yanzu ina ta ɗan har haɗa lefe na a wajen Mobi Gambiza da kaɗan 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 kaɗan.
Ni ko kala uku ma kai mun zan ansa saboda san da nake maka.
A'a kin fi ƙarfin kala uku. Ni na ma ɗauka ke ma ai ne miki ke ma za ki yi min na ko?
Da gudu mana.
Yawwa, saboda kin san ni in na fazo za fa a ci daɗi. Kin san ni mayan ganda ne ni kawai.
To.
Allah, kira bi ta kurata kike yi?
To shi kenan, je ka shago. A ba haka ba ne, ina so kuɗaɗen mu kai ka san abu.
Kin san ai ba na son barin ki ne.
To ka bari in ta da an jima sai mu tafi har ƙarfe 2n dare.
Yawwa. Ƙarfe 2.
Eh.
Yaya ya zo nan shi hayam hayam abinci abinci ko bai tashi sallah ba zai tashi jin yunwa.
Sai mu ɗirka mai abincin sai ya ba mu mu ji daɗin yin fira. Bye bye.
Ni in na zo zan ga yaya.
Na yadda.
Shikenan.
Ki duba fa Ladan nan fa, me wannan ya ci ya baki baki iya? Ba kya ganin yadda muke da ɗan uwanki a cikin gidan nan? Ko kina so ya zama irin ɗan uwanki ne? Kina ganin ɗan uwansa fa koyaushe abinci abinci abinci. Ki haƙura da Ladan nan, ba kalar ki ba ne. Ki samo mana babban mai kuɗi inda za ki huta mu ma mu huta, ko baki gane ba ne? Eh? Ki haƙura da Ladan nan, bai dace da ke ba. Ba kalar ki ba ne ba shi. Kin ji?
Dan Allah anti, idan dai wannan maganar za ki gaya min ki dinga iya bakinki. Ni ba na so. Kuma Ladan nan inda a ce halin shi baya da kyau, ai ba zai dinga zuwa yana ciyar da mu a cikin gidan nan ba. Komai Lado ne a cikin gidan nan. To akan me ni ba na son irin wannan maganar.
Uwansu ɗaya ubansu ɗaya fa.
To ai ko gwara suka yi suka faɗo.
Ba kya ganin ɗan jarin shagon nasa nawa ike ma nan da nan aka cinye shi kuma fa, eh? Ki haƙura da Ladan nan. Yanzu ba za ki haƙura da Ladan nan ba? Ke! Wannan yarinya me za ta yi da Lado? Me za ta yi da wani Lado?
Amma baba, ya kamata a sanar da ni abin da yake a ɓoye.
Ba za ki san abin da yake a ɓoye ba, saboda bai cancanta ki sani. Abin da na shaida miki da shi ne, ke ba ita bace. A baɗi ne, ke ba jini da bace ki. Amma ki sani, zan ɗauki gabaran kula da ke da duk irin kular da uba yake wa ɗansa. Duk wani nauyi naki zan ɗauke shi ko kuma in ce na ɗauke shi. Amma Allah sa ki tabbatar miki da ke gane cewa ni ba mahaifinki ba ne, kai ne na haife ki. Mariya zahiri haka za a kalla a ga cewa ni babanki ne.
To, amma baba, rashin gaya min abin da yake a ɓoye shi zai rinƙa bari na a cikin wannan halin da nake ciki a yanzu.
Salamu alaikum. Sannu. Dan Allah Lado yana nan? Wa alaikum salam.
Allah kuna da kaset ɗin nan Garba?
Ka kuma ka tsaya.
A kasa-kasan ne wa'annan ba su ƙara so ba, amma next week insha Allah zai shigo. Kar ka damu, ka zo next week za ka samu.
Baya nan.
Wai ke ma kanwar Lado ce?
Eh, zafi na wannan tambayar daga tambayar Lado kuma ka ce min wani.
A'a, na ga kin zo shago ne neman sa.
To ba kan wasu bace. Abin da ya kawo ka shi ya kamata kai, kuma na ce maka Lado baya nan, sai ka kama hanya kai tafiya.
Am dan Allah kina ji, magana wata magana ce nake so za mu yi ni da ke.
Ina jin ka.
Wallahi tun lokacin da na fara ganin kin zo gurin Lado shago neman sa, na ji duniya ba ni da wadda nake ra'ayin mun tsaya kawai mun ringa friendship ma ni da ke kawai nake buƙata.
Sako. Wallahi idan baka iya bakin ka ba wata ran sai na daddalla ma tafi in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Ka kama kanka tun wuri, ni sa'ar ka ce? Ka kama kanka. Zan haɗa ka kai da Ladan.
Kina ji? Kinga.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce birru aba ukum tabarrukum abna'ukum. Ita mutuwa da rayuwa wani abu ne guda biyu da suke tafiya lokaci ɗaya. Da in kun kula a rayuwa shekaru na baya kamar ku nake, amma yanzu ga yadda rayuwa ta juya min ga inda na komo. Wata ran kuma haka nan ƙasa za ta rufe idanuna, kuma haka za ku taso shekarun ku su dawo ku zama kamar ni, kuma haka nan komai dabarar ku ƙasa za ta rufe idanuna. Saboda mutuwa gado ce a wajen duk wanda Allah ya zuba numfashi wasu yayi.
Haka ne baba. Ala kulli halin kullum kana tunatar da mu akan mutuwa, kana cewa mu ji tsoron mutuwa, mu ji tsoron mutuwa.
Tuna da mutuwa a wajen musulmi kusan ce wajibi ne. Duk mutumin da yake tuna da mutuwa yana da wani lada na musamman a wajen Ubangiji. Har nassin hadisin manzo Allah yake cewa tuna mutuwa da kansa ina shafe zunubi. Kuma tuna mutuwa yana sawa ka rage burin duniya wanda ba za ka iya riska ba 99 a cikin ɗari. Tunda wata aba ce da ta zama wajibi ce, duk ɗan adam da ka gani makomarsa, duk mai ran da ka gani makomarsa ƙasa ce, ko ba mai ran ba. Allah subhanahu wataala ya nansa ta cikin nasar Alƙur'ani yake cewa in ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yanzu kace da ni ƙasa baka yi laifi, domin an koma baɗini ƙarshe na ƙasa ce, farko na kuma ƙasa ce. Na fata an gane. Yau annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yaushe kana mana magana akan mutuwa.
Wai wannan ta abin da ake washe ne?
Wallahi.
Ya nuna, ya nuna. Ko ya aka samu kuma yau gobe. Yaha! Yaha! Na dawo, na dawo, ina abincin?
Abinci kuma ƙarfe 11?
Ƙarfe 11 inji ne ni? Na ce miki inji ne ni?
Ka manta ya aka ɗan azumin farko ne? Ai mun tashi da azumi.
Ai ni ban ga wata ba.
Baka ga wata ba?
Allah ban gan shi ba.
To ai ko baka ga wata ba sai ka kama bakinka.
Na kin kama bakin.
A'a mai gida. An riga an ɗau azumi yau.
Baki ji an ce Za ka iya ciyarwa ba, to ni ciyarwa zan yi.
Ɗaya ga wata. A'a, ni ma tun da nake da kai ban taɓa ganin kayan lalura da za su ce za ka ci ba za ka yi azumi ba sai dai ka ciyar. Don haka kaga ba zai yiwu ba, azumin ka ka ɗauki azumin ka.
To.
Ka ɗau azumin ka kawai.
Lalle wannan kai muguwar yarinya.
Mugunta kuma? Ai ba maganar mugunta mai gida, azumin nan an riga an ɗauke shi, an riga an ga wata, sai Allah ya ba mu lada.
Wallahi muguwar yarinya ce. Saboda Allah da Annabi in ba mugunta ba, ya za a yi bakin ajiye mun abinci ba?
To ta yaya zan ajiye maka abinci?
Har na fara murna na ɗauka abin tan ina ba za ki ajiyan abinci ba, ke kika siyo? Me amfanin ki a gidan? Ta tabbata dai maƙetaciya ce ke wallahi. To wallahi ba zan yadda ba, ba na son irin wannan. Lalle a gidan ne za a raba kashi da cokali wallahi.
To, azumin kake wannan maganganun haka?
Allah Allah in ban ci abinci ba, in ban ci abinci ba.
A azumin kake irin wannan maganganun haba mai gida?
Kin san abin da yake damuna? Ni wa gigitan take yi.
Ko da ban sa. To amma dai azumi ai dole ne, ko baka da lalura da zaka ce ba za ka yi azumin nan ba dole sai dai ka ciyar. Da ƙarfinka da lafiyarka.
Umma, yau zuwa na yi in kawo ƙarshen wannan baƙin cikin da muke ciki ni da ke yau a gidan nan. Ke baƙin ciki, ni baƙin ciki. Saboda haka, yau zuwa na yi ki gaya min waye mahaifina. Umma, magana nake miki, waye mahaifina? Idan baki gaya min ba, wallahi sai dai in kashe ki, ni ma in kashe kaina, mu huta da wannan baƙin cikin. Ki haƙuri, zan faɗa miki.
Boka, ka san me ke tafe da ni kuwa?
Ina jin ki. Tsaya, ba sai kin yi jawabi ba. Na san abin da yake tafa da ke.
Allah boka.
Sai dai biyan buƙatar to wata ki ne iya da tsauri.
Boka kenan. Ai ni baka san wani abu ba. In dai buƙata ta za ta biya, boka ko me ka ce na yi zan aikata shi. Kai ni boka a ƙarshe ko tsirara ka ce na yi yawo, to zan aikata. Saboda buƙata ta ta biya.
Ba ma sai kin yi tsirara ba. Je ki bayan kargwancin ki jira ni.
Ina ne kuma bayan kargo?
Wani ɗakin da yake kallon ki yanzu zan zo in baki laƙanin. Yau buƙatar ki za ta biya.
To alhamdulillahi boka. Ai da muna haɗuwa da irin ku da mun gama da komai a rayuwa. Amma kana zaune a gida sai wahala wahala kawai ta dinga damun.
Baki laƙanin.
Shikenan.
Yau buƙatar ki za ta biya. A'a. Je ki.
Kin ji abin da ya faru. Umma, kin cuce ni. Kin cuci rayuwata. Abun bakin ciki na guda ɗaya shine da ban samu na fito a wannan zuri'a na gidan nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasuwa a kai maki dole, nan gani nan bari dole ƙyale. Indiya ka sai na rayewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi ɗanwa?
Normal wallahi.
Ina ta lissafe lissafen banza da wofi.
Wallahi.
Yau na ka shiga ne ban ganka da wuri ba.
Yau ina cikin gida wallahi, wannan abubuwa ne nake ɗan harhaɗawa.
Lafiya kuwa?
Wai ka san menene? Ina wannan yarinyar da na baka labarinta? Wadda na ce ta zo neman ka. Yarinyar nan fara mai tsugunna ka ci doya wadda na ce ma ta zo.
Oh, naji naji.
Ok, to ita ce na bi ta nan kawai sai na ga ta shiga gidanku. To ka san menene?
A'a.
Wallahi duk duniya ni yanzu ba yarinyar da nake so in ba ita ba. Wallahi Allah akan ta kuma komai zan iya yi abokina. Ya za a yi? Kai ne farin ciki na, kai nake so ka gaya min duk yadda za a yi wallahi. Santa nake kuma aurenta nake so zan yi.
Akwai wani mutumi
Eh.
da ya daɗe yana kiwon dabbobinsa.
Eh.
Amma a cikin dabbobin babu ɗan bunsuru. Rana tsaka sai je kasuwa ya siyo ƙaton ɗan tauri. Ya kashi ba don komai ba, don shi ma ya ƙaru ya samu yauƙaƙar dabbobinsa. Da ya zo da shi, ɗan tauren ashe baya haihuwa. Kullum sai dai ya ci abinci, idan an kawo na shauran dabbobi in ya ƙoshi ya ɓarar, me ya amfaninsa? Me ya kamata ya mana?
Ban gane wannan bana kula da kake ba. Kai man da yaran da zan gane.
To a taƙaice kai ne ɗan tauri. Yarinyar da ka gani kake so, ita nake so, ita na daɗe ina kiwo.
Baka ji ba daidai.
Ita ce yarinyar da na gaya ma shagon nan yana ciyar da su, yana shayar da su.
Baka ji ba daidai. Bari in gaya maka. Ba kai ba. Ko wanda nake uwa ɗaya da uba ɗaya ne ya ce yana son ta, na rantse da Allah ko ni zan yi akan in mallake ta sai na mallake ta.
Wannan kalmar taka ita ta tabbatar min da cewa kai taura ne.
Taurika ne.
Don haka, fice ka bar min shagona.
Fita da ma dole zan fita, amma ina so zan fita, amma ina so in sanar maka da cewa wallahi wallahi sai na mallake ta.
Fice ka bar min shagona.
Kuma idan baka sani ba yau ka sani. Shago da nake ciki, ai na mallaki jari na. Ni ma yanzu zan iya tsayawa da kashin kaina.
Babu abin da ka rage ni ko ka daɗe ni. Sai ladan ka na samu. Alhaji a da lafiya, Hajiya sannu da zuwa. Alhaji za a shigar ma da buhu, shi kake yi da. Yanzu fa.
Kamun nan kuma ba.
Zaman banza.
Kamun nan kuma ba.
Yanzu na mai da kai mutum.
Ni da kai waya fara karuwa da wani. Kaza ciki goge bakinki. Ciki mai manta kyautar jiya. Kuma ka sani na rantse da girman Allah sai na raba ka da ita.
Mashi. Kuma suka rufe ban ɗaki. Alaikum.
Ni ne yanzu haka?
Lani ne.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau. Ya yana nan?
Allah baya nan ya fita.
Ladingo take kowa ce ce?
Wai Lami kake nufi?
Eh.
Wallahi in gaya maka tun safe wani ɗan iskan saurayin ta ya kira ta fita har yanzu bata shigo cikin gidan nan ba. Ni ma nan da ka gani ne ita nake jira. Dan da tana gidan nan ma ba zan zo gurin nan ba. Amma har yanzu yarinyar nan bata shigo cikin gidan nan ba.
Emotion ɗin ke. Bara in koma shagon.
Ki dawo ba wallahi.
Don Allah Hafsa, ki yi haƙuri. Na san na gurɓata miki rayuwarki. Amma ki yi haƙuri ki ci gaba da ganina a matsayin mahaifiyarki. Haka Allah yake rubuta ma bawansa. Kin san duk duniya idan ba a kashe ka ba, to ba a gama halittarka. Saboda haka ina neman gafara a gare ki. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yafe min wannan abin da na aikata.
Ya zan yi? Dole na ne haƙuri, na rungumi ƙaddara, na ci gaba da ɗaukan ki a matsayin mahaifiyata. Amma dai ba haka aka so ba.
Malam, ina yi?
Ina wuni, ina gajiya.
Ina gajiya? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Yau san da zuwa.
Allah malam, tambaya nake da ita. Ina so in ce me hukuncin yaron da aka haife shi ba tare da aure ba?
To, a gaskiyar magana, a shari'ance ɗan ko ƴar da aka haifa ba tare da aure ba a musulunci ba su da wani laifi. Su ba su ne suka samar da kansu ba, su ne aka samar da su. Sai dai malaman fiƙihu suna cewa idan mutum shege ne ba zai limanci. To amma idan shege ko kuma in ce ɗan da ba a haifa da aure ba ya tara ilimi, ya zama mai ilimi, ya zama mutanen da zai wa limanci su ba su da ilimi. To a wani lokacin ya fita daga wancan matsayin kuma sun zama kamar su ne marasa uba, zai zama limamansu. Amma idan ya zama suna da ilimi shi ma yana da shi, to karahiya ne. Ana ji kina ji ko? Karahiya ne, karahiya ne ba ce haramun ba ya wuce musu limanci. Amma ba shi da wani bambanci shi da ɗan da aka haifa a aure, saboda ba shi ne ya jawo wa kansa, su ne suka samar da shi, kuma yana da shari'a da shi da waɗanda suka samar da shi gobe alƙiyama. Tunda ba su bi da shi sun samar da shi ta hanyar da ya kamata a same shi ba. To wannan shine abin da za a iya faɗa kan.
Malam, da Allah kar ka gaji. Ina so in san me hukuncin matar da ta haifi yaro ko yarinya ba tare da aure ba ta wurga shi.
Matar da ta haifi ɗan da ba tare da uba ba ko ƴar da ba tare da uba ba ta jefar da shi ko ta jefar da ita, wannan ƴar fito na fito shi da Ubangiji. Tana yi wa Allah fito na fito ke. Ta aikata abin da bai kamata ba a baya, abin da ba halali ba a baya. Ta samar da ɗan da za ta shari'a da shi gobe alƙiyama a gaban zatin Allah. Amma sannan ta ɗauka ta je ta jefar da shi tamkar inda za a jefar da mushe. To wallahi tallahi wannan mata sunanta fito na fito take yi da Ubangiji. Allah Ubangiji ya shi. Sannan kuma abin da za a kirawo ta, ta kashe rai. Wancan kuma abin da ya biyo baya na abin da ta aikata ba fa wucewa ba. Da ita da wanda ya kashe cikakken mutum, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kashe rai, duk wanda ya kashe rai, tamkar ya kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Rai ƙwaya ɗaya a wajen Allah girma ke da shi. Haka nan wanda duk ya raya rai, kamar ya raya ran duniya ne gaba ɗaya. Matsalar da take faruwa akan irin wayannan mata, in irin wannan gangancin sun aikata ya faru, sai su ce wai suna jin kunya. Ko ba haka ba ne? A ce ana jin kunyar duniya ga abin da aka aikata ga sunan yaron, sai a ce a jefar da shi ya fi sauƙi. To ina sauƙi a ciki? Kunyar mutanen duniya, mutanen unguwa, Kunyar su ita ce mutanen iya garinku kunyar su ce matsala, ko ku kunyar lahira da za a zo duk halitta Allah Allah ya tara ta, a zo a ɗaga ta, a ɗaga ta akan ta kashe, wace kunya ce ta bi?
Mai gida, lafiya ka saka mana ihu da sassafe?
Wallahi tallahi.
Me ya faru?
Abinci na.
To ai makara aka yi, haƙuri za ka yi. Don an riga an makara.
Wallahi an bani na ci.
Lami ma ka ga ɗore take yi bata ci ba.
Wallahi ci zan yi, wallahi na karya.
A'a, an riga an makara saboda Allah da Annabi aka yi A'a, wani irin ba za ka karya ba, haba.
Wallahi sai an bani na ci. Allah an bani na ci. Alƙur'ani. Eh?
Haba mai gida, ba za ka karya ba, wani irin karya azumi.
Wallahi na karya.
Haba ina, haba mai gida.
Wallahi wani ke. Ai kowa ya san mai rauni ne ni, ai wallahi ina da rauni.
Duk muna bacci.
Uzu billahi.
Wasu ya karya azumi don Allah ka gan
Wallahi
Sai
shi.
wallahi na ci.
yayi me?
Ba ina da rauni ba, ai kowa ya san ina da rauni.
Wasu ya karya azumi kuma an riga an yi makara.
Kitla kokarsa?
Wallahi rauni ne da ni. Allah ya ci abinci na. Ya bo ina da ci ga. Wallahi wallahi ga iska Allah ne wa ubanka. Taliyata. Wayo taliyata. Kin ga wata Allah ne muku. Dan Allah dan Allah muku bani, wallahi na karya. Wallahi na karya wallahi. Wallahi an bani abinci na ci.
Amin alaikum salam. A'a. ‘Yan mata ke.
Ina wuni?
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah. Sannu sannu. Yau ɗan yara ba.
Dama na zo ne in baki haƙuri da irin abubuwan da ke faruwa. Wannan irin ƙananan maganganun da ake ta yi a cikin gari. Kin ga zamani ne wanda mutum baya da gadon ki, amma kuma yana da gadon maganan ki. Ki ƙara haƙuri.
To ai ni yanzu da kika gani babu wani abun da yake damuna. Laifi ne wanda mahaifiyata ta aikata wa Ubangijinta. Kuma ta roƙi gafara, kuma ina da yaƙinin Ubangijinta ya riga ya yafe mata. Saboda haka ni babu abin da zai tsaida ni a rayuwata. Ni zan ci gaba da rayuwata ne kamar yadda da nake a can baya. Saboda haka ni bani da wani matsala.
Shi kenan. Ya yi kyau. Toshe kunnuwanki.
Tun yaushe wannan ya riga ya wuce.
Alhamdulillah.
To ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Kuna nan kamar ba
Muna nan wallahi, muna gefe.
Ni zan koma.
To ni zan koma.
Da wuri haka?
Wallahi dama abin da ya kawo ni kenan.
Allah sarki.
Tashi.
Shi kenan babu komai.
Sai an jima. Na gode sosai. A gaida gida. Sai an jima.
To abin da ya sa na tara ku ne saboda An ce mutu kwai rai kwakwai. Kodon lokaci ajali na sake karatuwa yake. Kwanuka na ƙarewa suke. A ƙa'ida ta al'ummar annabi sittuna ne au sab'un. To kusan ba za ku kira ni ɗan shekara 50. Duk inda nake mutuwa tana tare. To shine nake son in raba gado na zan mutu in bari kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba. Allah ne ya saukar da ayar rabon gado a cikin suratul Nisa. Ke a matsayinki na matata, kina da 1/8 na abin da na mutu na bari, shine ake kira tumuni. Saboda me? Saboda ina da 'ya'ya. Ku kuma 'ya'yana ku ne za ku ci da rabo, ku ci da asibci. Tunda ku maza ne. Za a ba ku rabonku, sannan kuma za ku ci da asibci, ma'ana ragowar dukiya ta ku za ku kwashi. Ƙanwata ba ta da ko silai haƙƙi a cikin abin da na mutu na bari, dalili saboda ka da ina da ɗaya mace ne ƙwaya ɗaya, shikenan, ko biyu, ko duk 'ya'yana mata ne, za ta shigo cikin asubai. Wannan ba ni na faɗa ba. Saboda haka Hafsa ‘yata ce, eh, Hafsa ‘yata ce, amma Hafsa ba ta da gado. Saboda haka na tanadar mata rabanta a keɓe, na rubuta Hafsa a ciki. Wannan shine wasiyata. Na yi mata wannan kyauta ne don in tallafe ta a rayuwarta, ba don ubanta ya mata ta ci gado. Wannan wasiyar a riƙe min ita ko na faɗi na mutu. Wannan za a gudanar a cikin dukiya. Ina fata an ji abin da na faɗa.
To wai malam, me ya kawo wannan tone-tonen ne haka? Sai maganganu kuke ta yi. Ban ga amfanin wannan maganan da kake yi.
A dole a tona. Kin ɗauki alkawari tsakaninki da Allah ba za ki mutu ba.
Mutuwa dole ce.
Ba ki ɗauki alkawari tsakaninki da Allah ba za ki mutu ba. Kuma abin nan da nake yi shari'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce idan mutum yana da wasiyar da zai bayar, bai kamata yi kwana 3 bai rubuta a wasiyarsa ba. Abdullahi bin Umar ya ce ba na kwana 3 ina da abin da zan rubuta na wasiya ba rubuta shi ba. To kuma wani abu ne daban.
Sunanta Ladidi ko?
Lami.
Baby. Lami. To LL. Lado Lami. Kina gida? Me kike yi? To ki jira na ga nan yanzu yanzu nan. Shago zan rufe shi, ga nan yanzu nan zan zo. Sai na ƙara so.
Iliya, ka ci gidanku. Wani irin shashinci ne wannan? Me za ka yi? Bani, bani.
Kullum haka ka fito da shi, ni na je na
Kawo, kawo,
Na ruwan.
kiransa.
kawo.
Fito da shi.
Me za ka yi da wannan?
Eh?
Me za ka yi da shi?
Kama ruwa zan yi.
Kama ruwa da kofi, ba ka da hankali ne ko ka fara shaye-shaye ne, Iliya?
Allah, yaran nan zama ne ina tunanin anya bai fara shan tramol ba. Ita
Waye tambaye ka?
Ka ci gidanku.
Mara kun munafiki.
Ya faɗa ya yi munafuncin. Ai munafuncin da ya mai kyau ne.
Yaya kullum haka ake fama da shi, ai ta damba da shi akan abinci, shi da matarsa fa a nan.
Baɓe ma waye ba tambaye ka?
Shi fa azumi da ka gan shi fa bauta ce da ka gan shi, shi ma'ana a saumu ɗin ka kame bakinka daga ci.
Akan abinci shi da matarsa.
A'a, ya Allah fa saboda martaba azumi wacce ai a saumu li wa ana ajazi bihi.
Wallahi
Azumi na wani ni nake saka da shi, bai ba ga ba abin da zai ma ba.
ya ina da rauni ne wallahi.
Ko ba kai kowa ka gan shi rauna ne, ibada dama ai jarraba ka za a yi.
Yunwa galabaita ne take wallahi.
Ai jarrabawa ce. Ko baka daga cikin wannan shaida min kuma shahar din ne wanda ya shaida?
Ina ɗaya daga ciki.
Ah, to kana daga ciki kuma ba me ka kama bakinka? Eh? Ai ce Allah ta yi wanda ya shaida a cikin ku to ya azumci azumin watan Ramadana. Sannan idan ya yi azumin ma idan za ka sha to sai idan kana da larura ta rashin lafiya, kuma daga baya sai ka rama. In kuma ka sha da gangan sai ka yi 60. Wannan shine waƙar da azumi yi wa kansa ma.
Abin da ya sa na zo wajenki, na san baki taɓa ganina ba, to amma ni na taɓa ganinki. Kuma ganin da ne miki sai ya zama ganin alkhairi. Sai na ji duk duniya babu wadda nake so na aura in ba ke ba. Amma hakan ba zai zama nasara ba har sai na zo na same ki, na ji daga gare ki. Shin kina da ra'ayi a kaina?
Na ji ƙudurinka, kuma na amince.
To, ina tunanin wani abu. A koda yaushe kafin na zo wajenki, in na yi tunanin zan zo wajenki sai gabana ya faɗi, saboda ina tunanin abin da zai iya zuwa. Amma dai babu komai. Zan turo 'yan uwana su zo su gana da iyayenki don a tabbatar da abin da ake tunanin zai iya yiwuwa. Ni zan koma.
To shi kenan, ba komai.
Ko wata wayar aka kuma baki?
Zan faɗa maki ne.
Wannan wayar ma ta hannunki na yi naki gaya min wanda ya baki ki gaya min ko? Ki gaya min. To gaya min.
Salamu alaikum. Ok, kana waje? To ga nan zuwa.
Mai gida? Me za ka yi da ruwa na ga ka ɗebo shi ka riƙe a hannu? Eh? Me za ka yi da shi? Tambaya ne, me za ka yi da shi?
Wai dan Allah ina ruwanki ne?
Ka gaya min mana. Me za ka yi da shi?
Kira nake a kiran sallah.
Yin sallah saura fa awa 1 fa. A sha ruwa ƙarfe 6 yanzu. Ai lokacin shan ruwa bai yi ba da saura. Kawon kai maka firiji sa maka ya ƙara sanyi, in aka sha ruwa sai in sa maka.
Ba zan bayar ba.
Ka ba ka kawo mana. In sa maka a firiji ya ƙara yin sanyi, in aka sha ruwan sai in ɗauko maka. Da Allah ka kawo. Ka in sa maka a firiji. Sanyi ya ƙara sanyi aka sha ruwan yawwa sai in kawo maka.
Wani abin da yake damuna ba. Wallahi aka kiran sallah ko na wasan yara ne alƙur'ani yana sha alaki a kansu. Allah kiran sallah sha zan yi.
Abin da nake so ki, ya kamata ki yi haƙuri, ki daina wannan tunani da kike yi, ki kuma ɗauka da haƙon malam mutum ne, kuma irin ƙoƙarin da yake da ke a cikin gidan nan ba za mu gaza ba, mu ma za mu ci gaba daga inda ya tsaya.
Babu komai.
Na gode sosai. Na gode da irin kulawar da kuke bani. Kuma ba zan taɓa mantawa da malam ba. Har kullum babu abin da yake bani takaici da baƙin ciki idan na zauna. In na tuna cewa malam ba shi ne mahaifina ba. Wannan abun shi ke ƙona min rai a koda yaushe.
Haƙuri zaki, ai ƙaddara ta riga da ta riga fata. Mu yi haƙuri kawai, Allah dai ya taimake mu, Allah kuma ya ji kansa.
Amin.
Shi ne kaɗai abin da ya kamata mu yi masa addu'a.
Na gode sosai.
Iliya, Iliya, to ka ɗauka ba a ganin ka ko? To tun da ka fito ina biye da kai, saboda na ga yayi abin da ka siya. Kai, ka fa bauta Allah kamar kana ganin sa, ta'budillaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in kana zaton baya ganin ka to shi Allah yana ganin ka. Ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da ani. Duk inda bawa na ya ce ne ina nan. In kuma ka kira ni zan amsa ma.
Ya bushe gyaɗan nan fa ne zan kai gidan ajin an sha ruwa.
Wani irin ganganci kake ne haka? 60 ce da in kama yi zaka ma kuma rama. Na kuma gaya ma. Saboda haka duk wannan goce-gocen da kake ba zai hana Allah ya kama ka ba. Saboda haka in ka ga dama sallah zan
Gaskiya gaskiya an samu ido wallahi.
ni kike sha na sama idan?
Ni ba kai nace ba.
To da wa kake ba ni nake ma faɗan ba?
Ni kawai cewa ne an samu ido wallahi.
Kai, to zan je in sallah, ita ma ba za ka yi sallar ba kuma daga yau na daina ma magana. Tunda da na ga abun kai ba ma ka so a gaya ma gaskiya. Ka je kai abun da ga dama.
Allahu akbar.
Eh, ko me za ka yi? Zan je sallah in ita ma ba za ka yi ba.
To dai ba zagin ka ne ba ko?
Kar ka je ka yi.
Kenan kawai ni kadai ake kallo, ni kadai ake kallo. Kuma ina da larura in ban ci abinci ba bana jin daɗi. Saboda Allah, saboda Annabi ya ta bina ana samun ido. Wallahi na ci guda ɗayan nan. Allah na ci guda ɗayan nan. Bayan na ci wannan. Haddi zuwa nan. Aka talle mai ɗakwatan. Da ƙyar Allah ya Ga miki daga nan har nan inda Allah ya rufa min asiri ba yara a wurin.
Mm. Mm.
Sai wannan yarinya mai gyaɗa ita ta ebo mun ruwa na wanki. Amma in ba haka waya ce ya faɗa zo kawo idan ɗoyi da zafi san yara.
Gaskiya. Eh, ɗoyi kam ka san yara ba sa raina kwata.
Kai ai ke dai bari.
Ko mai girman mutum sa ce ya tsamo kifi.
Ke dai bari wallahi tallahi.
Wai ka san ko wani abu da yake ka lura da wani abu da yake son faruwa a cikin gidan nan?
Me?
Ba ka lura da komai ba?
To ni ya za in lura kuma in bari rigima irin taki. Ke ce mata gidan nan. Ke kika fi kowa sanin me yake gudana a gidan nan. Ni ya zan sani.
Yarinyar nan Lami da ita da Lado wai suna son junansu.
Suna son juna.
Hmm? Au ya na ga kana dariya kuma.
A wannan ai farin ciki ne. Ai baki sani ba.
Eh.
Ai na ji daɗi. A'a ikon Allah. To me ne na ga kina abin nan? Ai yau da a ce an kama yaron nan Lado da Lami suna wani abu. Ai tunda suka ce suna son junan wannan abu ai na farin ciki ne ko? Haba ke ko da Allah ki yi ya haya ke bi yi. Haba da Allah kira mun su da Allah kira mun su. A'a. Kaga yanzu idan na zo aka shure nan wurin gaba ɗaya. Shikenan a zo a gina musu ɗakuna a nan zaman su. Kai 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 kai.
Ga su nan.
A'a Lami Lami. Jakira. Yan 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 yan. To yaya? Wai da gaske ne kina? Wannan abu ya yi kyau. Ah, kai ma da gaske ne kana son ta?
Au kina son shi? Kina son sa?
Kana son ta? Eh.
A
Eh, wannan abu ya yi kyau. To ku tashi ku tafi. Eh. Ya yi shawara. Eh.
yaya an kawo kayan abinci?
A'a. Eh, an kawo, an kawo, an kawo. Dan albarka, an kawo.
To wai da kake ta wannan murna, ka manta yaron nan shi yake ɗawainiyar.
Ai yanzu baki sani ba, in na sa aka na kawo ka tafi aka shuri nan.
To wai da kake ta wannan murnar, ka manta yaron nan shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan ne? Eh, yanzu idan aka yi auren ya ɗauke ta suka tafi, ka iya riƙe gida ne? Ko ka iya ci da gida? Ka manta duk ɗawainiyar cikin gidan nan shi yake mana ita ne?
Eh, gaskiya fa haka ne kuma.
Eh? Idan ya aka yi auren nan suka riga suka tafi, ɗawainiyar ka ta dawo hannunka.
Kuna ina, suna ina, ina suka yi?
Kai za ka ci gaba da yin ɗawainiyarka.
Ina suka yi?
Ayo o.
Kira mun su. Ku dawo.
Ni bari, ni bari.
Wallahi sai kun dawo. Ku dawo.